Tabbatar da cewa ranka akan annabi ba komai ba ne. Ranka akan annabi ka salwantar da shi, kuma ba da baki ba fa, da gaskiya ka yadda ranka itafi akan kare martaban manzo Allah. To wa'anda suka yi wannan 100% sahabbai ke sun kare manzan Allah da ransu. Manzan Allah ya ce da Sayyidina Ali, zo ka kwanta a shimfiɗa ta, ni zan fita in hijira, ka zo kuma ka lulluɓa da mayafina, don idan masu kashe mutanen sun shigo su ɗauka ni ne a nan. Waye zai iya zuwa nan? An ji imamu ya ce da shi, to ai sai su kashe ni. Ya faɗi wannan, ina ruwansa? Dama tun ya ba da ransa. Su suka yi wannan aikin mala, sun ba da ransu ga annabi. Saboda me? Saboda siyada, shugabanci. In ka kalli bayi al'umma haka, ka kalli baiwar da Allah yi wa mutane, ka kalli nagartar bayi, ka kalli wani, ka kalli irin matsayinsa, amma dai kullum idan ga manzan Allah wannan ɗin nan zero ne, kowaye shi, kowaye shi ta za a latil aqdaru an kadar sayyidi. Kowace martaba in ga annabi to babu ita. Shi sa Allah ya kira shi da khatimu, da shi Allah khatimun nabiyina, cikamakin manzanni. To ma'ana tunda ya zo, martabobin kamala suna nan daban-daban daban-daban a duniya. To tunda khatimu ya zo, to kowa da ɗigo ɗaya izo a cikin miliyan, shi kuma shi ya zo da miliyan ɗin gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam.